الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka, assalamu alaikum ya jama'atul musulmi. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan lokaci, yammacin wannan rana ta Litinin, daren Talata, wanda kamar yadda muka sani muna haɗuwa wannan masallaci mai suna Masjidu Ansarin Sahaba, wanda masallaci ne da makaranta da Allah subhanahu wata'ala ya taimaki wani bawan Allah ya gina shi. Gashi ana ɗaukar darussa a wannan makaranta kuma ana ibada a cikin wannan masallaci. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka mashi da alkhairi, da kuma bayan Allah waɗanda suke karantarwa a wannan makaranta da waɗanda suke ibadodi a cikin wannan masallaci. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya ikhlasi, ya karɓi ayyukanmu gaba ɗaya. Kuma mun sanya wannan rana ta Litinin wanda muke taruwa domin mu bibiyi wannan littafi mai suna Fiqhul Muyassar fi Daw'il Kitabi was Sunna. Muna roƙon Allah ya haskaka muna, ya yaye muna damuwa mu, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya zaunar da jihar Niger lafiya, ya zaunar da wannan yanki namu na Kwantagora lafiya. Idan ba manta ba, mun shiga cikin littafin sala, Kitabus Sala, kuma satin da ya gabata mun yi ta'arifin sala, duk da yake wancan sati kenan, rana ita yau mu samu zama ba saboda wancan rasuwa da aka yi muna. To mun yi ta'arifin sallah, definition kenan na sallah, wanda a shari'a muka ce abin nan a lugha abin da ake ce masalla shine addu'a. Amma a shari'a lokacin da musulunci ya zo, abin da ake ce masalla wata ibada ce ma'abuciya maganganu da ayyuka. Kenan a cikin sallah za a yi magana kenan ko? Amma ba kowace irin magana ba. Kaga ƙaulo aka ce aqwalu, maganganu, wa af'al da ayyuka, amma sai malamai suka ce makhsusa, keɓantattu. Shi yasa a ƙa'ida in mutum ya yi magana da gangan a cikin sallah, sallah ta kare, sallah ta ɓaci. Don haka yara mu kula ƙwarai da gaske, wanda ana buɗe ta da kabbar harama, sa'an nan kuma ana cika ta, ana kulle ta da sallama. Don haka in an tambayi mutum da ake ce masalla a shari'a, sai ka ce ita wata ibada ce ma'abuciya maganganu da ayyuka keɓantattu, wadda ake buɗe ta da kabbar harama, sai a kulle ta da me? A kulle ta da me? Da sallama. Allah ya samu dace. To yau karatunmu na yau shine fadluha, falalan sallah. Mana yake cewa as-salatu min akadi arkanil Islam. Ita sallah tana daga cikin mafi ƙarfi, abin da ya fi ƙarfi cikin rukunan musulunci. Musulunci yana da rukunai guda nawa? Guda biyar. Su ne imani da sallah da zakka da azumi da aikin hajji.
Waɗannan su ne rukunan musulunci. To malam yake gaya mana cewa ita wannan sallah tana cikin mafi ƙarfi cikin waɗannan rukunai. Ba'da shahadataini, kuma bayan shaida guda biyu, shine ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ya ana son ka kawo su jere dama da kayan shaida ɗin nan guda biyu, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, to abin da zai biyo ba shine sallah. Malam ya ce bal hiya amudul islam. Malam ya ce a'a, ko kuma tabbas a'a, bari faɗin haka ma, ita sallah ita ce ginshiƙin musulunci. Kenan in babu sallah babu me? Ba musulunci. Kamar wannan ginin masallaci ne da muke cikin shi, da a ce ba wannan ɓarayin, ba wannan ɓarayin, ba wannan ɓarayin, ba wannan ɓarayin, da Allah wannan rufin zai zauna? Wallahi bai zauna. To don haka kenan kun ga in babu sallah musulunci bai zauna ba. Don haka ɗaliban makaranta musamman mu daina wasa da sallah, ƙananan mu da manyan mu, za mu ji abin da ke ga wanda ya bar sallah. Malam ce wa kada faradaha Allahu ala nabiyyihi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam lailatal mi'raj. Haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala ya wajabta sallah ga manzonmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wani lokaci shine lailatul mi'raj. Kaga wannan kalma ta laila tana matsayin zarfu ne, daren da aka yi mi'raji da shi. Akwai wani abin nan tafiya da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da wata sura ta gaya mana, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawla. To wannan tafiya daga Makka zuwa masallacin Kudus shi ake ce mai Isra'i. Shi kuma daga nan zuwa sama a karɓo mana sallah shi ake ce ma Mi'raj. To daren da aka yi wannan tafiya da shi daga Baitul Maqdis zuwa sama, sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, sama ta shidda, sama ta bakwai. To wannan lokacin ne ya an so muna sallah. Kuma ita wannan sallar da muke gani, ita an wajabta ta tun kamin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga ina? Daga Makka zuwa Madina. Tun Makka aka wajabta ta. Don haka wannan dare, wannan tafiya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta ne lokacin da yake Makka, kamar yadda nafsin Qur'ani ya gaya mana yanzu. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa. Fawqa sab'i samawat su ne nan lissafo. Kaga kenan fauka, in an ce fauka gaba kenan, saman sammai bakwai, kamar yadda hadisi ruwayan Bukhari ya nuna, wanda yana nan farkon littafin Bukhari, da aka yi tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam a sama ta ɗaya akwai abin da ya gani, akwai annabin da ya masallama, haka sama ta biyu, haka sama ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shidda, har aka zo ta bakwai. Da aka zo ta bakwai suka yi wata tafiya, aka je wajen Sidratul Muntaha. Akwai inda shi kan shi abokin tafiyan shi Jibrilu ya tsaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu tafi, ya ce a'a, kaga nan aka ce duk inda na zo kada in wuce nan, kai dai ka tafi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi, suka yi munajatin shi da Allah subhanahu wata'ala. Nan ne wasu ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaba ya ga Allah. Wannan matsala ce wadda take khilafiyan tsakanin malaman tafsir, amma Fatawa mafi ƙarfi ga abin da muke gani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba, saboda an tambaye shi kamar yin hadisin Sayyidatu Aisha da ta ce ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ga Allah? Sai ya ce nurun anna arahu, ai haske ne, ya za a yi in gan shi? Kamar yadda ta faru ga Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya so ya ga Allah, ya yi munajati da Allah, ya so ya gan shi, sai Allah ya ce mishi, Musa, ba a gani na, amma in yana yiwa ka ganni, unzur ilal jabal, ka kalli wancan dutse. Allah yana ba mu labari lokacin da hasken Allah subhanahu ta'ala kaɗan ne ya bayyana ga wannan dutse, ja'alahu dakka, sai dutsen gaba ɗaya ya ruguje, wa kharra Musa sa'iqa, sai Annabi Musa ya faɗi alhali yana sumamme. Lokacin falamma afaqa, lokacin da ya farfado, sai ya tashi da waɗannan kalmomi yana, ya Allah, na tuba, ni ne farkon mai imani cewa ba a ganin ka nan duniya, amma a lahira za a ga Allah, muminai ma za su gan shi. Allah ya ce wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira, za a ga Allah amma ba nan duniya. Nan ya faɗi ma cikin Suratul An'am ya ce la tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absara wa huwa al-latiful khabir. Allah ya samu gane. To da haka wannan Isra'i, wannan Mi'raji da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, can aka bashi sallah. Akwai abin da ya faru wannan hadisi da muke karanta muku. Bayan an bashi sallar nan guda 50 a wuni, sai ya dawo ya iske mala'ika Jibril, sai ya tambaye shi, ya kuka yi da kai da Ubangiji? Ya ce gashi gashi ya ban sallah. Nawa ya baka? 50 a wuni. Sai Jibril ya ce koma ka nemi ragewa, domin an jarabci mutanen Musa, wallahi ba su ci jarabawa. Manzo Allah ya koma aka rage biyar, ya dawo Jibril ya ce koma dai a rage, ya koma aka rage, suka dawo 40. Ruwayan ta ce dai haka Jibrilu ya ta tafiya, a haka manzo Allah ya tafiya tsakanin shi da munajati da Allah da Jibrilu, ana ta rage sallah da na ta komo guda biyar yadda muke yin ta yanzu. To a biyar din ma mala'ika Jibrilu ya bai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shawara, ya ce koma a rage ta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi yanzu kan ina jin kunya a haka. An gane ko? Mala'ika Jibril ya gaya mai, to lalle kam jama'anka ka sani akwai waɗanda ba za su yi sallan nan ba. Yanzu ko akwai ko babu? Da dama ana samun wanda sallan asuba bai yi, in yayi asuba bai yin azhar, in yayi azhar bai yin la'asar, in yayi la'asar bai yin magrib, in yayi magrib bai yin isha'i. Jibrilu yayi gaskiya ko bai yi gaskiya ba? Yayi gaskiya. Dama aminun ne kuma mai gaskiya ne shi. To don haka don Allah mu bar wasa da sallah. Malam ya ce wa zalika dalilun, wannan dalili ne ala ahamiyatiha fi hayatil muslim, akan muhimmancin sallah a cikin rayuwar musulmi. Kasancewa an farlanta sallah tun daga sammai bakwai, gaban sammai bakwai daga Allah aka ba manzonka ita. To ai wannan ya kamata ka san wannan sako ko yana da ne, yana da muhimmanci ƙwarai. Walillahi al-masalul a'la. Yanzu kamar yadda kake nan, sai aka baka leta daga gwamnan jiha ko daga mai martaba Sarkin Sudan, aka ce ka zo ka an shiga wata takarda daga gare shi. Da Allah ka yi wasa da takardar nan? To da balantana a ce shugaban ƙasa, balantana a ce wanda ya mallaki waɗannan gaba ɗaya shine Allah.
Allah ya taimake mu. Wa qad kana sallallahu alaihi wa sallam idza hazabahu al-amr, kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance idan wani abu ya same shi, fazi'a ila sala, yakan yi gaugawa zuwa ga sallah. Kun ji wani magani kuma, idan aka bata ma rai, idan aka bata miki rai, ko mai gida ne ko matanka ta bata maka rai, ko tsakaninka da mai gidanka ko makamantan irin wannan, ko abokinka, to yi ƙoƙari ka yi alwala kawai ka je ka yi sallah. Wannan wani medicine ne wanda yake na musamman. Annabi sallallahu alaihi wasallam in abu ya same shi yakan yi gaugawa ya je ya sallah. Wa qad jaa fi fadliha wal hathi alaiha ahadithun kathiratun. Mala ya ce haƙiƙa ya zo a cikin falalan sallah da kwaɗaitarwa a kanta. Menene ya zo? Hadisai masu yawa. Inda za mu ce mu kawo hadisai waɗanda suke nuna mana falalar sallah da kuma kwaɗaitar da musulmi ko musulma akan sallah, to wannan wani darasi ne wanda zai ɗauki kwanuka da yawa. Amma mala ya ce min ha, daga cikin waɗannan ayoyin Alkur'ani da hadisai, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, faɗansa tsira da amincin Allah su tabbata gare shi: as-salawatul khams, salloli biyar, wal jumu'atu ila al jumu'a, da jumu'a zuwa jumu'a, idan ka sallaci wannan jumu'a kamin wata ta zo, wa ramadanu ila Ramadan, da kuma azumin Ramadana zuwa wani azumi mai zuwa. Yanzu kun ga bara mun yi azumin Ramadana, yanzu sauran mu wata ɗaya ko ma bai kai wata ɗaya ba mu shiga Ramadana. To har yanzu muna nan muna cin bonus na laifin da muka yi ma Allah, suna nan ana kankare muna sai wannan Ramadana ya zo. Domin Annabi ya ce mai mukaffiratun lima bainahunna majtunibtil kaba'ir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan abubuwa da aka lissafo to masu kankare zunuban da ke tsakaninsu ne, matuƙar mutane ko al'umma sun nisanci kaba'irai. Kenan kaga yanzu shekaran da mun sallar juma'a, ranar juma'a ko? To laihuhukan da muka ɗauka suna nan ana kankare muna sai wata juma'a ta zo. Kenan kaga bai kamata ka yi wasa da sallar juma'a. Wani ruwaya ta ce ma in ka yi wanka ka je da wuri-wuri ka samu sahu na gaba, baka tsallake kowa ba, kuma ka yi shiru lokacin da liman ke huɗu ba, baka yi magana ba, to za a kankare maka zunubin sati ɗaya har da estara na kwana 3. Amma da sharaɗin kai wanka. Don ku lura, musamman ɗaliban ilimi, ba a zuwa sallah da ƙazanta. Idan kana zuwa gona ko kai bakanike ne ko kana wani aiki, to kayan da kake aikin nan da su in suna wari, kar ka je masallaci da su. Ko da masallacin azhar ne ko la'asar ko magariba ko lisha'i, balantana ma sallar juma'a, ita da ake taruwa jama'a za su zo daga wurare daban-daban, wani ya sa fararen kayan shi sabbi, don Annabi ne ya umarni a yi haka. In za ka je juma'a ana buƙatar kai wanka, in kana da sabon kaya ka sa, in baka da ka wanke wanda kake da shi ka goge ka sa turare, ka yi buroshi. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ci tafarnuwa ko albasa, bakin shi yana wannan wari-wari, to kai ya je masallaci. Wannan bai tsaya ga juma'a ba, har da wannan sallah na da muke yi. In ka san bakinka na wari, ko ka hito gona ko ka hito wajen kanikanci ko wajen wani aiki, kayanka na baƙin irin, to kaka zo masallacin Allah, saboda za ka cutar da mutane kuma za ka cutar da mala'iku. Ba wai mutane ɗaya ba, har da mala'iku za ka cutar da su. Ita sallah ana son duk lokacin da za ka yi ta, in sun samu nema ka yi wanka, ka wanke kayanka, ka sa tufafinka. Haka Allah ya faɗi: ya bani Adama khuzu zinatakum inda kulli masjidin.
Ya ku ƴaƴan Adamu, ku riƙi kwalliyanku duk lokacin da za ku zo sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka bashi wannan al'amari na addini ya zo ya muna da'awa, yana daga cikin dokokin da aka bashi ya zama mai tsafta. Ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Kaga tufafinka ka tsalkake su, kada ka zo masallaci kana warin hitsari duk ka bata mutane shinhiɗa. Kada ka ɗauko wani abu ka shigo da shi cikin masallaci. Masallaci ɗakin Allah ne, duk abin da ka gani zanga cirewa kana fita da shi. Allah ya taimake mu. To don haka za ku su kankare maku abin da ke tsakaninku. Haka ita ma sallah, kun ga aka ce juma'atu, juma'a menene? Sallah ce, tana cikin maganan sallolin da ake yi. To kaga in ka yi ta za a kankare ma zunubin sati ɗaya har da kwana 3. Haka shi ma Ramadana, amma aka ce da sharaɗin ka nisanci kaba'irai. Malamai sun saɓani a wajen abin da ake ce ma kaba'ira. Wasu na ganin guda bakwai ɗin nan, ijtanibu sab'a mubiqat, duk da yake a cikin ruwayan ana samun ƙari. Wasu na ganin duk zunubin da Allah ya ce a yi mai hukunci kaza shine kaba'ir, kaman zina, kaman sata, kaman shan giya, kaman ƙarya, kaman ƙazafi ga mata waɗanda suke katangangu muminai. Kaga don Allah ya faɗi abin da za a yi musu. Ina fata an gane. Wasu kuma na ganin akwai waɗannan kaba'irai sun kai 70 da wani abu. To don haka ne duk abin da ake ce maka kaba'ira yana da kyau musulmi ya nisance shi. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum ko sayyi'at, nukaffir ankum sayyi'atikum. In kuka nisanci ƴan ƙananan kaba'irai wanda bai kai manya ba, to za a kankare muku zunubanku. Kaji kuma wani abu na kankara. Allah ya samu dace. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, da kuma faɗansa tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, duka a cikin falalan sallah. Annabi yake cewa ara'aytum, ku bani labari, law anna nahran bi babi ahadikum, da a ce akwai wata ƙorama, wani riba a ƙofan gidanku ko kuma ƙofan gidan ɗayanku, yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marrat, yana yin wanka a wannan wurin ɗan kududdufin wannan riba ɗin, kowane wuni yakan shiga yayi wanka biyar, ya shiga da sabulun shi yayi wanka biyar. Annabi ya ce hal ya baqa min daranihi shay'un, shin wani abu zai rage na ƙazanta a jikin shi? Za a ji jikin shi yana bashi? Mutumin da zai wanka da sabulu sau uku a wuni, don Allah za a je yana wari? To annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ba mu wannan misali, qalu, sai sahabbai suka ce la yabqa min daranihi shay'un, wani abu ba zai rage ba cikin daudan jikin shi. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa kadhalika mathalu salawatil khams, to kamar haka ne misalin salloli biyar suke, yamhullahu bihinna al-khataya, Allah yana kankare zunubai da su. Duk mutumin da yake salloli guda biyar, to yana da wuya ya je ranar tashin alkiyama ko a sashi cikin kabari ya je da zunubi. To kun ji, in dai mutum yana salloli guda biyar, to ashe sallah kenan in ka lura da wannan ba ta da muhimmanci ka santa, saboda a cikinta kuma in za ka yi ta akwai sharuɗan da za ka yi ta Allah ya karɓa. Nan ana maganan sallar da ka yi Allah ya karɓe ta ba, ita ne in ka yi guda biyar kana ta yi kullum, kana kiyayewa da lokuta da komai kana yi, to in kan mutu yana da wuya ka je kabarinka da zunubi. To abin da yake haka don Allah bai da muhimmanci, ashe bai da daraja kai ƙoƙari ka san shi.
To amma wallahi ina gaya muku, wannan lokaci da muke ciki, ku tambayi malamai waɗanda suka san addinin Musulunci, sau da yawa wannan sallar da muke yi muna yin ta ne kawai, amma akwai gyare-gyare, akwai kurakurai gare mu da yawa da yawa. Don haka mai wannan littafi da ya bi muna wannan littafin, mu bi shi a hankali da lokutan sallan da yadda ake yin ta da komai. In ana biye da mu, duk sai mun yi shi. Sallah ita ce mafi girman abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi. Wani hadisi ma yake cewa wanda duk ya tozarta ta, bai yi ta yadda aka ce a yi ba, fa huwa lima siwaha adya'u. To shi duk wani abu wanda ba sallah ba sai ya wulakantar da shi. Ko menene, in kuka ba shi shugabanci zai wulakantar da shi, in kuka ba shi amana zai canye, ko me ka kulla da shi, ko alkawari ka, duk mutumin da bai sallah, bai tsare sallah ba, to duk abin da ka kulla da shi sai an samu matsala. Annabi ne ya faɗa, ba ni na faɗa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko bai ƙarya ko kuma wala yantiqu anil hawa, sadiqul masduq, shi mai gaskiya ne kuma shi abin gaskantawa ne, dole ne ka gaskanta shi. Allah ya samu dace. Mana ya ce wa darnu, abin da ake ce ma darnu, alwasfu, shine wani bashi-bashin jiki, wani ƙazantan jiki da sauransu. To wannan shine kaɗan daga cikin falalan sallah da muhimmancinta. To yanzu sai mu je wajabcinta. Mana ya ce wujubuha, wajabcin sallah, wa fardiyatuha ma'lumatun bil kitabi was sunnah. Jama'a, mu sani wajabcin sallah to wannan abu ne wanda aka sani a cikin littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ita sallah wajibi ce. Wal ijma' al ma'lum min ad-din bid-darura. Wal ijma' kuma ita sallah wajibi ne ga ijma'i wanda yake abin da aka sani ne na addini. Ita sallah ɗin nan abu ne wanda yake na dole dole ka yi shi, ba wani wanda zai ɗauke ma, ba a yin wani sallah. Bai yiwuwa in kana baka da lahiya wani ma sallah, kai ne lalura ce taka ta dole, wajibinka ne. Shi yasa za mu zo mu yi bayani, in ma baka da lahiya, in ana gaida kai kana ansawa, wani ya jiki, ka ce lahiya kalau, amma baka iya tashi, baka iya yin alwala, baka iya komai, to sai ka yi sallah. Mu ban wasa da sallah. In ma muna jinyan abokanmu a asibiti ko ƴan uwanmu ko iyayenmu, to za mu dinga tunatar da su lokutan sallah in dai har suna cikin hankalin kansu. Allah ya sa mu dace. Mana ya ce, ƙala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya faɗa game da wajabcin sallah, wa aqimus sala, kuma ku tsaye da sallah. Kaga wannan umarni ne Allah ya ba mu. Al-Baqara. Fi ayatin kathiratin min kitabillahi. Wannan magana akan wajabcin sallah kuma lalura ce ta addini ta dole, yana nan cikin ayoyi masu yawa na Ƙur'ani. Allah Maɗaukaki yana faɗa a cikin wata aya, ƙulli ibadi, ka ce wa bayina, alladhina amanu, waɗanda suka yi imani, yuqimus sala, su yi ta tsaye da sallah. Allahu akbar. Allah yake gaya ma manzo sallallahu alaihi wasallam a gaya ma bayi. Ku diba wannan idafa da Allah ya yi muna mu masallata zuwa gare shi. A ƙa'ida Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin sunaye waɗanda yake ji da su, yana alfahari da su, to akwai inda Allah ke ce mai bawan shi, kamar yadda yake cewa subhanallazi asara bi abdihi.
Manzo Allah yana jin daɗi, Allah ya jingina cewa shi bawan Allah ne, ya jingina mashi cewa shi bawan Allah ne. To ashe mu ma musulmi sai mu ji daɗi. Yanzu ga Allah cikin wannan aya ya ce muna bayin shi, qul li ibadiyal ladina amanu, ka ce ga bayina waɗanda suka yi imani, yuqimus sala, su yi ta tsaye da sallah. Allahu akbar. Continuation, ci gaba ne, ba a yankewa. Allahumma inda za mu ji ka tsaye da sallah ba ta zama wajibi da kai ba a gare ka ba, sai wasu wurare inda baka da hankalin kanka, rashin lahiya ya same ka, baka san inda kake ba, to wannan sallah ba ta zama wajibi gare ka. Allah ya sa mu dace. Wannan aya tana cikin suratul Ibrahim. Wa min as-sunnah, kuma a cikin hadisai waɗanda suke nuna mana wajabcin sallah, hadithul mi'raj, shine hadisin mi'raj. Wa fihi, a ciki, hiya khamsun wa hiya khamsuna, bayanin da ne ɗazu bayan an ta rage su, an ta rage su, da aka dawo da su biyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su biyar ne a wajen aiki kenan, za mu yi su guda biyar. Shine azhar, ita ce ta farko. Shi yasa in kana shiga littattafan da aka nuna lokutan sallah har da hadisai, to za ka ga sallah azhar ita ce ta farko, sannan la'asar, sannan maghrib, sannan isha'i, sannan asubahin ta zo na ƙarshe. Su biyar ne a wajen lissafawa, amma annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa hiya khamsun, amma su 50 ne a wajen lada. Kenan idan ka yi sallah biyar a cikin wuni, to kaman ka sallaci sallah 50. Dama kuma wannan ita ce ka'ida, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, wanda duk ya zo da aikin lada guda, to yana da irin shi sau 10. Kaga kenan idan kai sallah biyar, sallah ɗaya kana da lada nawa? 10. Ba wai ana nufin lada na abin da cikinta kuma an ce in ka sallace ta cikin jam'i kana da lada nawa? Aƙalla 27. Ku lura da wannan. Kuma Allah zai considering da niyyanka, intention ɗinka, da yadda ka yi sallah ɗin, da yadda kuma zai kyautata maka a cikinta. Hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Ka yi wanka, ka wanke bakinka, ka yi asawaki. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa laula an ashukka ala ummati, ba don kada in matsa ma al'ummata ba, la'amartuhum bisiwak, da na umarce su da su dinga yin asawaki inda kulli sala, a wajen kowace sallah. To ana son lokacin da kake hidda haruffan alqur'ani wani warin wani abu. Ɗaliban ilimi, mu dinga girman Qur'ani. In za mu je makaranta islamiyya ko makarantar allo da makamantar irin wannan abubuwa, mu dinga wanke bakinmu. Haruffan Qur'ani na fitowa, kalmomin Allah suna fitowa daga bakinmu, suna fitowa wuri mai daɗi mai ƙanshi. Allah ya taimake mu. To don haka wa fi sahihain, ya zo a cikin Bukhari da Muslim, qauluhu sallallahu alaihi wa sallam, zancen tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, liman sa'alahu an shara'i'il islam, game da wani sahabi da ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da shari'ar musulunci. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai bayani, sai ya ce khamsu salawatin, haka ne ko? Khamsun salawatin, khamsu salawati ko? Salloli biyar, an gane ko? Fil yawmi wal laila, a cikin wuni da dare. Bi ma'ana da darenmu da wuninmu duka sallolin da aka wajauta mana guda biyar ne, kamar yadda Qur'ani ya faɗa, aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr Inna qur'an al-fajr kana mashhudan. Kaga an ce aqimis salata liduluki shamsi, kaga nan za a iya samun sallan azhar da la'asar ila ghasaqil layli, nan kuma za a samu mai magariba da isha'i, saboda idan rana ta faɗi dare ya fara. To sai wa qur'an al-fajr, inna qur'an al-fajr kana mashhudan. Akwai wata aya ke cewa kuma ka tsaye da sallah ɗarafain nahari wa zulufan min al-layli ko innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. To don haka dai a takaicin takaitawa waɗannan salloli guda biyar a cikin wuninmu da darenmu, da wannan mutum ya tambaya shari'o'in addinin musulunci, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kame ce salloli biyar kaga su ne wajibai. Qala sa'il, sai mai wannan tambaya yake tambaya, hal alayya ghayruhunna, shin akwai wani abu a kaina na wajibi na sallah in banda wannan? Qala la, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, in dai sallah ce ta wajibi to babu wani abu a kanka sai waɗannan guda biyar. Kaga da nan ne za mu fahimci raka'atul fajr ba wajibi ba ne, sallah kamin azhar da bayan azhar ba wajibi ba ne, sallah bayan magariba ba wajibi ba ne, sallah kamin isha'i da bayan isha'i ba wajibi ba ne, shafa'i da wuturi ba wajibi ba ne, sallolin dare ba wajibi ba ne, salatu tarawih da kuma qiyamul layli da ake tahajjud duk ba wajibi ba ne. To amma mu sani kuma alkhairi na cikin su ƙwarai da gaske, domin hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su za a yi muna faci-facin sallolinmu, riwayar Tirmizi. Don haka ɗaliban ilimi mu bar wasa da nafilfili. In an yi sallar magariba ka gama askaru, yi ƙoƙari ka yi raka'a biyu. Kamin azhar yi ƙoƙari ka zo masallaci ka yi raka'a huɗu kamin a tada sallah. In an gama ka fita sai ka yi raka'a biyu. Idan za ka kwanta ka gama abin da kake yi, ƙoƙari ka yi raka'a biyu. In ka san in ka kwanta baka tashi sai an kira sallah asuba, kam ka kwanta yi shafa'i da wuturi ko da raka'a ɗaya ne. Sannan ka yi ƙoƙari kamin ka je sallah asuba ka yi ne, ka yi raka'atul fajr, khairun min ad-dunya wa ma fiha. Amma dai ka san wa'annan su ne wajibi. Ƙala ya ce la a'a illa an taɗawwa'a, sai dai idan ka samu dama ka yi taɗawu'i, ka yi nafila kenan. Kenan kaga duk wasu salloli waɗanda ba wannan ba ba wajibi ba ne. To kaga nan lafazin da Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ya tambaya, hal alayya ghairuhunna, wajibi ne. Sai Annabi ya ce a'a. To wannan ya nuna sallah wajibi ce. Wa tajibu salatu ala al-muslimi al-baligi al-aqili, sallah tana wajaba akan musulmi baligi mai hankali. Kuna ji yaran makaranta, wanda yake baligi mai hankali. Amma za mu zo mu yi bayani idan mutum ya zama mumayyizi ne, yana da hankali, ka kai shekara 7, to ya kamata ka mai da hankali ga sallah. In ka kai 10 in ba kai ba, babanka zai iya maka bulala, malaminka zai iya maka bulala, yayanka zai iya maka bulala, wani mai kula da kai zai iya maka bulala. Allah ya sa mu dace. To don haka fala tajibu alal kafir, sallah ba ta wajaba akan kafiri, wala sagir da ɗan ƙaramin yaro, ɗan shekara 1, 2, 3, 4, 5, 6, duk sallah ba ta zama wajibi gare shi ba. Amma ya yi ya saba da ita, wannan wani alkhairi ne, kamar azumi da za mu shiga. Shi yasa ake cewa yara ƙanana kuna da azumi ma na ƙarfe 1, akwai na ƙarfe 2. Koyo ne ake son ku saba. Yau in ka ɗauka ka kai ƙarfe 2 sai ka kara ka ji baka iyawa. Jibi in ka huta sai ka kai ƙarfe 4. Gata in ka ɗauka sai ka kai har magariba, sai ka yi ɗaya ka aje, kuma can wata rana kuma ka ƙara, sai ka ga ka saba baka jin wahala. To haka sallah take ita ma. Allah ya taimake mu.
Walal majnun, kuma sallah ba ta zama wajibi ga mahaukaci wanda bai da hankali. Li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda faɗansa tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, rufi alqalamu an thalatha, an ɗauki alƙalami na rubuta maka aikin ɓanna, aikin zunubi akan mutane guda uku. Anin na'im hatta yastayqiza, an ɗauki akan mai bacci sai ya farka. Idan mutum yana bacci, mala'iku za su zauna gefe, za su huta sai ka tashi. An gane ko? Shi yasa ni malamai ke cewa da mutum ya zauna yana ta surutu, to ƙara ka zauna ka kwanta kai ta bacci, saboda baccin ma wani alkhairi ne. Wa anil majnun hatta yufiqa, haka nan an ɗauki alƙalami akan mahaukaci sai ya samu lahiya. Don haka shi yasa ake cewa in ka ga mahaukaci da wani abin duka, in baka iya anshewa, kai ta kanka, saboda in ya kashe ka, ya kashe banza. Kamar yara da kuke tonon mahaukata, kaga bai da kyau, saboda in ya ɗauki dutse ko wani abu ya buga ma kan mutu, shikenan, ba shari'a, ba wani shari'a. Don haka in ka ga mahaukaci, ka dinga mai addu'a, Allah ya baka lahiya, mu kuma Allah ya tsare mu, Allah ya taimaka. Hatta yufiqa ko. Wa an sagir, sa'annan an ɗauki alƙalami akan ƙaramin yaro hatta ya buluga, shi ma sai ya balaga. Can karatunmu na baya mun kai shekarun balaga, mun yi bayani a kansu, daga shekara 13 abinda ya kai 14 ko 15. Sai malam ya ce walakin yi Umaru biha, sai dai ana umurtar yaro da yin sallah. Yi Umaru biha al'aulad, ana umurtar yara da yin sallah litamami sab'in, idan suka kai shekaru 7 sinin. Wa yudrabuna ala tarkiha li ashrin, kuma ana bugun su idan ba su yi sallah ba in sun kai shekaru 10. Faman jahadaha, to wanda duk yayi musun sallah, yayi musun ta cewa shi ba wajibi ne gare shi ba, aw tarakaha, ko ya batta, faqad kafar, to ya hita musulunci. Wanda duk bai sallah ya batta ko yayi jayayya da wajabcinta, to shi ba musulmi bane. Wartadda an dinil islam, kuma yayi ridda daga addinin musulunci. Mala yace ne kaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗansa tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yace al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, alƙawalin da ke tsakaninmu da su shine sallah. Mu musulmi, abin da ke tsakaninmu, bambancinmu da waɗanda ba musulmi ba, ita ce sallah. Faman tarakaha, wanda duk ya batta, faqad kafar, to haƙiƙa shi ya kafurta. Don haka don Allah mu bar wasa da sallah. Da dama ana samun samari yanzu nan ba abin da ya dame su da sallah, ana samun 'yan mata ba abin da ya dame su da sallah, har dai idan sun ciyo kwalliya su 'yan mata, saboda suna gudun su yi alwala su wanke fuskansu, su yi kaza su yi kaza, sai su ɓata wannan kwalliyar. Ina ganin kuma insha Allah mun zo inda za mu tsaya. Don haka in Allah ya yarda, wani darasi na gaba za mu tashi babu thani al'adhanu wal iqama, kiran sallah da iqama. Za mu zo mu ji ya ake yin su. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya albarkaci abin da muka faɗa, abin da yake na kuskure kuma Allah ka yahe mu, Allah ka ba mu ikon gane kuskuren mu da mu yi bayani. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa qina wasrif 'anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk, wa innahu la yadhillu man walayt wa la yu'izzu man adayt, tabarakta rabbana wa ta'ala. Ya Allah, bukatocin mu alkhairi Allah ka biya muna. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Waɗannan azzalumai da suka addabe mu, ya Allah, muna ganin haske, mun gode. Kuma jama'a a ci gaba da addu'a, akwai haske a cikin wannan addu'a. Ya Allah, mun gode, Allah ka kare mu, Allah ka isa muna, Allah ka bi muna haƙoƙinmu.
Bi mana haƙoƙin jini don 'yan uwanmu da dukiyoyinsu da mutuncinsu. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka taimaki mayaƙanmu akan waɗannan azzalumai. Allah ka tsare mana mutuncin mu, ka tsare mana mutuncin ƙasanmu, ka yi mana jagora. Waɗanda ke hannun waɗannan azzalumai, Allah ka kawo musu mafita. Waɗanda ba a shiga ba, Allah ka tsare mana dukiyar mu gabaki ɗaya. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تبارك ربنا وتعاليت. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. الحمد لله.